أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى، ذو مرة فاستوى، وهو بالأفق الأعلى. ثم دنا فتدلى، فكان قاب قوسين أو أدنى، فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى، أفتمارونه على ما يرى؟ ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلاة الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. أعاذني الله منها وإياكم إخوة الإيمان. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan ƙara yabo da jinjina ga Allah subhanahu wa ta'ala da miƙa salati zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da alayensa da wayanda suka bi shi da kyakkyawan koyi zuwa ranar tashin kiyama. ‘Yan uwa, mu ne muku sallama ta musulunci daga gare mu zuwa gare ku. Muna addu'a da fata amincin Allah ya tabbata a gare mu baki ɗaya. Allah ya muku albarka, Allah ya biya muku bukatocinku, matsaloli Allah ya kuranye muku. Allah ka samu cikin bayanka da za ka yanta a wannan watan. Allah, duk bukatocinmu manya da ƙanana Allah ka biya mana, matsalolinmu ƙanana da manya Allah ka kuranye mana. Allah ran ka ce.
بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يقل منهم إني إله من دونه فذلك نجزيه جهنم، كذلك نجزي الظالمين. أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون. وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون.
وجعلنا في الأرض رواسي.
وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم وجعلنا فيها فجاجا وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون.
Tayyib. Jiya mun kwana aya da Allah ke magana cewa awalam yara alladhina kafaru anna as-samawati wal arda kanata rataqan fafataqnahuma waja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayy afala yu'minun. Wanda wannan ayan malamai sun yi maganganu guda biyar, kuma ina ganin mun hakaito duk da sun rinjayar da ɗaya na cewa da sama da ƙasa haɗe suke, babu sama babu ƙasa, haɗe suke gaba ɗaya haka Allah ya zo ya raba. Na biyu, a sama ba haɗe take da ƙasa ba, amma dai babu ta ɗaya babu ta biyu, duk haɗe suke, sai Allah ya to ya raba tsakaninsu, ya yi ta ɗaya ta biyu har zuwa ta bakwai. Ita ma ƙasar tana haɗe, babu ta ɗaya babu ta biyu, Allah ya zo ya raba ta ɗaya ta biyu ta har zuwa ta bakwai. Magana ta uku suka ce a'a, sama da ba ta saka ruwa, ita ko ƙasa ba ta fitowa da tsiri, sai Allah ya sa sama ta kama sako ruwa, ita kuma ƙasa ta kama fitowa da tsiri. Magana ta huɗu suka ce a da sama duhun-duhun take da ƙasa duhun-duhun, babu abin da ake gani, sai Allah ya sako haske ya buɗe tsakaninsu, aka samu haske, iska da ka bugowa ya bugo, wanda ka buga muga jiki da wanda muka shaƙi irin oxygen haka da sauransu, da duk babu. Ko yanzu ko za ki iya gane da za ki tahiya nan sama nan ƙasa ƙasa nan ne adda wannan iskan da muke shaƙa. Yanzu masu hawa can in an ka tahi da sauransu nesa, masu zuwa irin su kumba menene suwa wajen wata, sai sun tai da abubuwan da suke shaƙa iska saboda babu iska can. Ita ƙasa ita take ɗan jawo iskan da an yana tuwa can sama, in kana tahiya iskan ragewa yake, babu. To da babu wannan, duk haɗe suke, babu iska babu haske, duhun duhun ne, sai Allah ya zo ya raba, ya sa haske ya sa iska. Magana ta biyar cewa ratakan da sama da ƙasa da babu su. To wannan magana duk cikin maganganu guda biyar an rinjaye ta. Magana ce wadda bata yi muɗabaka da abin da Allah subhanahu wataala ke son ya faɗa a wannan ayar ba. Amma dai tunda su malamai na su kai magana a amana ta ilimi, za a kawo a yi magana kan wannan. To sun rinjayar da magana ta uku cewa kanatis sama'u la tumtir wal ardu la tumbit, sama ta kasance ba ta sako ruwa, ba a samun ruwa su fito daga sama, ita kuma ƙasa tsiri bai fitowa ciki. To wannan ita an magana rinjayya. Kuma da Allah ya ƙyale sama bai sa sama tana zuba ruwa ba, bai sa ƙasa na tsirowa da tsiri ba, da me za mu ci? Me za mu ci? Yanzu ki lelayo ki lelayo, duk abin da za ki ci asali ne daga tsiri ne aka same shi. Yau yanka ce ƙasa ba ta fito da komai, ina za ki samun geron kunu? Ina za a samu? Ina za ki samu waken suya? Ina za ki samu man gyaɗa? Ina za ki samu kuli-kuli? Ina za ki samu doya? Ina za ki sami acca? Ina za ki sami intaya? Ina za ki sami maiwa? Ina za ki samu rogo? Ina za ki samu laina? Ina za ki samu tukura? Ina za ki sami tamakka? Ina za ki sami rama? Ina za ki samu rukuku? Ga dai suna hakukuwa ne daban-daban. To a dawo miki wannan, ina za ki samu alayyahu? Ina za ki samu tarugu? Ina za ki samu tattasai? Ina za ki samu tumatir? In ki dawo ki ce to ai akwai madara, ai madara ana tatsowa ga shanu ne. To su shanun mi suka ci su samu madara? Ashe da Allah ya ƙyale haka rayuwar ba za ta yi ba. Kuma suka rinjayar da wannan cewa ita sama da ba ta yi, sai Allah sa ta tana yi. Allah yake cewa in ban manta ba a suratul Tariq, was sama'i
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
والسماء والطارق.
Daidai.
وما أدراك ما الطارق. النجم الثاقب. إن كل نفس لما عليها حافظ. فلينظر الإنسان مما خلق. خلق من ماء دافق. يخرج من بين الصلب والترائب. إنه على رجعه لقادر. يوم تبلى السرائر. فما له من قوة ولا ناصر. والسماء ذات الرجع. والأرض ذات الصدع.
Ya kawo was-sama'i zatir raja. Allah ya ce ina rantsuwa da sama mai yawan sakon ruwa, zatin raja almatar, mai yawan sakon ruwan sama. Don haka sai Allah ya sa sama, idan lokacin da aka buƙatar ruwa na damana sai Allah ya dinga ba mu ruwa kuma gwargwadon ikon da muka buƙata. Dan kuma an ka ba mu abin da ya yi buƙatar mu kuma mun shiga matsala. To was sama'i zatir raja, Allah ya ce ina rantsuwa da sama ma'abuciya sakon ruwa akai akai, zuba ruwa akai akai. Wal ardi zati sada, Allah ce kuma ina rantsuwa da ƙasa ma'abuciwa cagewa, tsiri ya fito, tsiri ya fito. Suka ce wannan shine ya fi a danganta shi abin da aya ka magana. Dan ƙarshe Allah ya ce waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayyin, mun sanya komi yana rayuwa ne tare da ruwa, ba abin da ke rayuwa babu ruwa. Don haka taƙaice kenan wayannan maganganun su ne malamai suka yi magana kan awalam yaral ladina kafaru anna samawati wal ardi kanata rataqan da muka magana, fafataqnahuma rataqan fafataqnahuma. To aya ta gaba, ci gaba da karatunmu, Allah ya ce waja'alna fil ardi rawasiya an tamida bihim waja'alna fiha fijazan subulan la'allahum yahtaduna. Yanzu ba ga musamman ƙasa ba, da za ka taɓa tambaya, ka yi ta bincike, ka zurfafa bincike, da ni da ke da mu duk mun yadda ƙasa ɓoye Allah ta ko ba ɓoye Allah ba ce. Yadda aka ba ta umarni haka aka baki umarni, yadda aka baki umarni haka aka ba ta umarni. Da Allah akwai wanda ƙasa ta taɓa, ka taɓa taka ta ce da Allah ya uwa ya hankuri ke jimin? Akwai? Ana sa diga a yi ta ginarta, ta taɓa kuka? Ta taɓa cewa a bari? Duk abin da aka ga dama ana yi. Ɓoye Allah ce fa, daranta tana da rai, amma Allah ya hore mana mu yadda mun ka ga dama da ita, mu yadda muka ga dama, ki tuma in tuma, mu ɗiba, mu ƙona, mu daka, mu busa, mu sheƙe, babu ruwanta. Ɓoye Allah tana nan dai, tana nan. To ke san dalilin da ya sa muka zama muka saman ƙasa gaba ta yi komi ba, bata girgiza ba, bata buɗe muka shige ba? Aiki ne da Allah ya wa bayansa. Ai a haka ɗin sanda Allah ya ga dama, in ya gace ku ta yi yawa, yana son ya dan a dan seta ku, sai ya ce ƙasar ta dan girgiza. Ba ku ji ana girgiza ƙasa wasu wurare ba? In an ka girgiza kowa sai ya dule, ko sai an huta, ba sai an yi sallah ba, ba sai an bi itace ba, babu buƙatar kwangi, babu buƙatar laka, babu buƙatar haki. Sai Allah ya ce ke ƙasa ɗan girgiza, sai ta ɗan bije, ta ɗan yi haka, sai kaga kowa ya ruce cucucum an faɗa, sai ta rufe, shikenan. Sai ka ji ana cewa ta girgiza, ina masu kawo agaji, a taho a yi ta gina, a tallabo wasu, wasu ko su riga sun tafi, shikenan. Amma ganin dama Allah ya ƙyale mai ta abin da muka yi. To ƙasan nan da ba haka take ba, ba haka take ba. Da makarkata ta kai. Mun san in an yi ruwa irin cako, wuri mai laka, da ƙasa gaba ɗaya haka take, ba a iya tsayi kanta, bale a yi gina, bale a yi miki gidan sama. A'a, ke ma ba za ki tsayawa ba samanta. To amma saboda Allah ya tsara yana son mu zauna saman ƙasa, Cikin rahamarsa da taimakonsa, Allah ya ce waja'alna fil ardi rawasiya, sai muka sanya arrawasiya, aljibal kabirat, manya manyan duwar watsu. Malamai masu bayani suka ce wasu irin manya manyan duwatsu ne guda bakwai wanda Allah ya kai ƙasa da su. Tana haka, tana haka, sai ya ɗauko wannan dutsen ya kaɓa, ya ce riƙe ta, ya sake ɗauko wani, ya sake ɗauko wani, ya sake ɗauko wani, ya sake ɗauko wani. Ƙasa ta kau ta kau ce to shikenan, ki zauna sai sanda muka so, yadda muka so za a yi. Shi yasa ga mu yanzu saman ta sai mai duk abin da muka ga dama. Waja'alna fil ardi rawasiya an tamida bihim. Allah ya ce an ai Allah tamida bihim, an ɗin nan Allah tamida bihim, dan kada ƙasar ta kama girgizawa, tana tangadawa da su, suna fadawa ciki, suna halika. Waja'alna fil ardi rawasiya an tamida bihim waja'alna fiha fijazan. Allah ya ce muka sanya hanyoyi cikin ƙasa. Yanzu ga mana cikin duniya, cikin ƙasa, ba ki gane hikima da hanyoyi da Allah ya sai kina ba ƙauya, kina cikin daji, ki biɗi hillani masu kiyo da busaye wayanda a cikin daji. Ke ganan baki san ma wahalar ba, saboda nan ko titi adda gargada sai mai ta korafi. Sai ke shiga wani wuri an ka ce miki hanya biyu aka yi a ta wani gari, sai hankalinki ya tashi. Da ƙafa ba ke shiga, ya taɓa tun ƙarhe wani kwazazzago, in kin hwada ciki za a hwada, a taso, a tallabo, a hwada, sannan a ta wani gari, sai ke mamaki. Amma su 'yan ƙauyen masu zama wannan wurin sun saba, in sun taho ki ga an kutsa wani daji, wani haki, wata ƙaya, an yi haka, hanya ce. Allah ce ko ina mun kekkece, mun sa hanya cikin ƙasa, duk inda an ka tai, sai dai in baki sani ba ke ki bace. Amma shi wanda ya sani, ko yaushe ya biyo, ya san inda zai bulla kai garin da zai kai. Waja'alna fil ardi rawasiya an tamida bihim waja'alna fiha fijajan subulan. Hanya mafita, ko hanyar nan ta zama an nuna miki ga hanya ki bi Allah, ko kuma hanyar nan wadda inda kika son ki kai wani gari ko wata ƙasa, to duka Allah ya sanya muna. Da an yi mu babu hanya, inda kike nan nan kike, akwai takura, akwai takura. Da san da babu ci gaba na motoci, ai mutanen mu, kakannin mu suna zuwa Lagos, alaramma, kuma suna yi fatauci, suna zuwa su sau goro, suna zuwa su sau goro, kuma ƙasa aka zuwa da jakuna, ƙasa malam, da jakuna. Masu zuwa ƙasa da masu hawan jakuna, da su ake zuwa a yi ta tahiya, a yi satayye, a sayo, a dawo. Kuma ba hanya akwai yankakka ba da an kai muku titi yanzu haka. A'a, cikin daji ne suke ketawa. In an kai wanga gari, a balle wanga, a balle wanga, har a kai su Ogbomoso, su Ibadan, har a kai Legas, a so goro a dawo da shi. Akwai zakuna, akwai kuraye, akwai komi, amma kuma duk da haka Allah ya buɗe musu hanyoyin da suke ganewa, subulan la'allahum yahtaduna. Allah ya ce ko da za su gane Allah shi ya cancanta su bauta mai, su dawo su kama hanya su shiryu. Dan wannan baiwa ce. A sake kaɗai cikin daji ka gane inda za ka bi ka kai gari, ai wannan ba ƙaramar baiwa ba ce. Waja'alna fil ardi rawasiya an tamida bihim waja'alna fiha fijajan subulan la'allahum yahtaduna. Allah arama Allah ce.
وجعلنا السماء سقفا محفوظا وهم عن آياتها معرضون.
To, ba muna magana sama ƙasa, Allah ya ce ya samu na ƙasa ba, kuma ya sa manya-manyan duwar watsu ya tare muna ita, dan kada ta dinga gyangyaɗi da tare da mu, ta dinga girgizawa, muna halaka, muna waɗawa ciki. Allah ya ce to bayan mun yi muku haka, ita ƙasa a matsayin halittar da Allah ya yi mace ce, tana da miji kuma, tana da miji, tana da miji. Waye mijinta? Sama an mijin ƙasa. Dama duk halittar da ki gani duniya akwai namiji, akwai mace, akwai namiji, akwai mace. Ko ki gano ko ba ki gano ba, ko ki gano ko ba ki gano ba, duk ko menene akwai babu, akwai abin da ba su yi sai an haɗa su, sai an samu wanga, an samu wanga, sannan a samu abin da ake buƙata gare shi. To ƙasar ga da Allah ya shimfiɗa mana, ya samu na duwar watsu, Allah ya ce waja'alna sama'a, sai muka sanya sama saƙafan, ruhi. Ai mun san ruhi ko? Mun san ruhi. Allah ce sai muka sanya sama ta zan ruhi, saƙafan mahfuza, ruhi tsararre.
To nan malamai sun yi magana guda biyu. Saƙafan mahfuza, rufi wanda yake kararre, wahum an ayatiha mu'ridun. Amma wasu kafirai, mushrikai, wayanda ba su yarda da Allah ba, an ayatiha, akan ayoyi, ababen da a cikin sama, mu'riduna, suna kau da kai, ba su wa'azuwa da su, ba su lura da ababen da a cikin sama, har ya zama musu wa'azi, su gane Allah, su dawo su bi Allah, su daina saban Allah. To wannan ayat da Allah ya ce wa ja'alna sama'a saqafan mahfuza, kalmar mahfuza wasu malamai suka ce a'a, an tsare ta ne Allah taqa'a alal ardi, mahfuzan kenan. Yanzu da ku kalla sama, 'yan gidan dare da 'yan gidan sanda da 'yan gidan dalugu da gidan ganau da gidan bahuri, na ambaci wanda a kusa kusa ko? Kowannensu sama ɓangaren su daban take, haɗe take, amma kuma ta nasu yankin da suke ita su a gani sai in sun leƙo. To abin da nika son na tambaya, da gidan dare da duk wannan yankin kewayen, ai ya kamata a ce sama tana da koda fila wannan da abin da ka tare ta koda guda ɗaya ne na wannan yankin, na wannan yankin. Yanzu ba ga masallacin gaba, fila nawa an kai mai tattare shi? Shidda ko? Nan uku, nan uku. Ba su an kai an ka tare ba? To a zo a sare su, ku ga yadda masallacin ga zai yi. Rukutowa za ta yi, za ta faɗo, wannan rufin zai faɗo. Da an sare wa'annan, rufin zai faɗo. Amma kalli sama, ke kalli ta shiyar ku, kalli ta local government ɗinku, kalli ta jiha ku Sokoto, kalli ta Najeriya ku, kalli ta sauran ƙasashe, kalli ta duniya gaba ɗaya, babu inda take da fila ko guda ɗaya, kuma baki taɓa jin ta gwace ta faɗo ba. Baki taɓa ba. Ke baki taɓa lura da wannan akwai hikima ciki ba? Yau wadda Allah ya ga dama duk ya ƙare da mu, babu wanda zai yi ta. Cewa ɗaya zai yi sama ta ɗaya gwace taushe kowa. Akwai mai hita? Ba mai hita. Ba mai hita. In ma kina cikin gidan ƙasa shikenan an huta. Eh, an huta. In kuma gidan sama kike can sai ta rukuto ta tauso sai mu yo ƙasa duk gaba ɗai sai ta danne shikenan. Amma cikin yadda Allah, wahum an mahfuza, Allah ya sa ta tsararra. Ya tsare ba ta faɗowa akan ƙasa. Kuma duk da tsananin nisan da tsakaninmu da sama. Wasu malamai suka ce a'a, saƙafan mahfuza, Allah ya sa sama tsararra akan aljannu shaidannu masu zuwa su leƙwaji. Sai Allah ya sa taurari suna nan da yula, wanda in wani aljani ya tattaka don ya ji magana da aka yi sama, sai Allah ya jeho shi da wannan tauraron, tauraron ya ƙone shi, ya halaka shi, tauraro ya koma inda yake. Saƙafan mahfuza. Wannan sama akwai abubuwan mamaki cikinta. Wani wuri sai Allah ke cewa mun sa shi rufi maɗaukaki. Alaramma dawo suratul Tur. Faro in farko inda kuma kai in ka gano.
بسم الله الرحمن الرحيم. والطور وكتاب مسطور في رق منشور والبيت المعمور والسقف المرفوع.
Allah ya ce was-saqafil marfu. Sama rufi ne maɗaukaki wanda bai buƙata a yi mai kwalli, a yi mai gyara. Yanzu ba an wa masallacin ga yanti ba, ba na yi mai yanti ba, kuma ga bana yi mai. To sama hoton yaushe take? Kun taɓa gana ne mata yanti? Kila ke taɓa tashi gidan kuɗi sai kika sama ana can kika mala'iku ko wasu suna ta yanti, kice a yau sama aiki akai kenan. Ke taɓa gani? Amma wallahi duk kwalliya mai kwalliya bai kai ta sama ba. Idan yanayi na da kyau ki kalla lokacin da ake ganin inda kun san nan ku in akwai wuta ba a ganin kwalliyar saman nan.
Irin ƙauye in wani lokaci yake, lokacin da sama take garau babu wata matsala, wallahi baki ma iya lissaye adadin kwalliyar da a cikin sama. Tauraron ki ga wani haka blue, ki ga wani green, ki ga wani ja haka, ki ga wani haka, ki ga wani na tafiya kamar ina balbali. Irin yadda aka yi 'yan shagunan gari ana son a kware ku a sa kaya sai su kama kawatawa da dare. Ki ga yana wani wanga bal, wanga ya kawo ja, wanga ya kawo green, sai su yi ta sa miki abu yayi kyawu ko bai da kyawu. Sai ke ɗauko ki gane ashe ke ɗauko banza yohi. To sama in ki kalla ta yi kowa irin wannan saboda ado da kwalliya. Ko ba sai ba? Haka take daban-daban. Don haka saƙafan marfu'a rufi, eh? Allah ya ce ina rantsuwa da kuma mi rufi maɗaukaki, ita ce sama. Marfu. Wani wuri Allah ke wannan muna ƙarara shi wa adike iko ne ne adike da saman nan da ta faɗo. Allah ya ce inna Allah yumsiku samawati wal arda.
إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا. ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا.
Nan wani wuri Allah ke ce mana inna Allah, lalle Allah yumsiku samawati wal ard. Allah shine ke riƙe sama kuma shi ke riƙe ƙasa. An tazula, daga su gushe daga inda suke zan babu su. Yau idan Allah ya ce sama ta sake, akwai mai iya riƙe ta? Akwai mai hita? Idan Allah ya ce ƙasa girgiza, buɗe kowa ya faɗa, akwai mai cewa ƙasa ruhe? Akwai? Wai ke taɓa lura da wannan kin bi Allah kuwa? Ke taɓa lura da wannan kin wa Allah ɗa'a? Ya ke mai sabon Allah, ya ke mai amfani da lokacinta, ya ke mai amfani da damar da Allah ya baki, dan kina da kuɗi, ko Allah ya miki kyau, ko Allah ya babanki mulki, ko wani abu da ya wannan, ko kina da ƙurciya, kina amfani da ƙurciyarki kina sabon Allah, kina biye-biye, kina aron hannu, kina kula maza, kina iskanci, ina 'yan maɗigo, ina 'yan luwaɗi, ina 'yan tsegumi, ina 'yan an yi an ce, duk kina amfani da dama da lahiyar da Allah ya baki, da ƙurciyar da Allah ya baki, kina sabon Allah. Ke abokanki maza ne 'yan iska, fasikai, lalatacciya. Wai ke baki taɓa tunani Allah na iya ga dama ba, inda kije ana lalata Allah na iya cewa sama ta sake ta tarwata saushe ku? Kina mante manta ne Allah na iya cewa ƙasar ta buɗe ku haɗa aure ku ki can kuna zina lahira in kuna in ana yi. Ke ga an huta, ba sai ai miki sallah ba, ba sai ai mai sallah ba, babu wanka, babu komi, kun tai kuna zina sai a tadda ku kuna zina ranar kiyama. Allah na iya ko bai iyawa? Cikin motar da aka ɗauke ki, lalatacciya, lalatacciya, mara kirki, makwaɗaiciya, ƙasƙantacciya, saboda kwaɗon duniya, ke banzatar da kanki, ke walakantar da kanki. Wanda kin mallaka ma kanki, kin saba ma Allah wanda ya halice ki, kin bashi dan ya baki kuɗi. Ran da yayi lalaci da ke bai koma ganin kima ki, wallahi tallahi, ko ya faɗa miki ko bai faɗa miki ba, wallahi kima ki ta zube. Kuma bai koma yadda da ke har abada, wallahi har abada bai sake yadda da ke, dan ya san ta banza kike ba ta kirki kike ba. Ko ya faɗa miki ko bai faɗa miki ba. Kuma ki gwada, in kina son ki gwada ki gane shin mutuncin na nan ko yana ganin mutuncin ko bai gani, sai ki ce mai to dai tun da ka lalata min rayuwa, ka aure ni, ka aure ni. Ki ji me zai ce miki? Sai ce miki ce cewa ni ka aure ni mana, ka tai gida a yi magana mu aure. Ce ni, mi zan aure cikin ki? Mina na zan aure cikin ki? Ke yanzu in ba ki da ba rashin mutuncin ki ba, ni ki kallo ki kalli ido na ki ce in aure ki. An rama ka sa abin da su gane ba? Ka sa abin da su gane ba? Wai su abin da mata suka kula ko suka kasa ganewa, especially 'yan kwarorin 'yan matasan nan waɗanda shedan ka zuga su. Su da cijawa su sun yi hankali, abin da sun kai istighfari annan suna yi.
Su waɗanga masu ƙurciyar na mata, in kai mata magana sai ta kasa mata ido, ɗan sa ido haka taka cewa, mu billahi lazi babu wanda ya hana mu lokacin mu kurci, lokacin mu na ci abinki wallahi. Wallahi ci abinki. Ba lokaci ba. Ci abinki wallahi. Wallahi ki kuma ke saba ma Allah ki, kuma idan Allah ga dama zai kama ya ce ƙasar ta kama ki ta miki hukunci. Inna Allah yumsiku samawati wal arda an tazula wa la in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'di innahu kana haliman. Lalle Allah ya kasance haliman, mai haƙuri ne na ƙarshe. Mai haƙuri ne na ƙarshe Allah. A sha giya, a yi caca, a yi zina, a yi luwaɗi, a yi lesbian, a yi sata, a yi kidnapping, a ce Allah uku ne, a ce Allah na da ɗa, kuma duk Allah ya ƙyale mu. Duk Allah ya ƙyale mu. Yanzu wata lesbian ta kai, amma duk daɗi irin wanda aka ji na duniya tana da kuɗi. Ba kuɗi na aka jin daɗi ba. Kuɗi ne aka jin daɗi da su. Su rayuwar ɗan adam ka san yanzu da ka ce daɗi to kuɗi aka magana kawai. Wai in ba ka da kuɗi da ba ka jin daɗi, mu wallahi muna jin daɗi yaran ba. Wallahi muna jin daɗi, alhamdulillah. Ba kuɗi ne jin daɗi ba. Su wani abu ne na ƙarin jin daɗi. Akwai su sai a ga wani kuma yana cikin kunci da damuwa, babu jin daɗi. Yanzu wata ana saba ma Allah, yanzu ga bayan Allah sun tura suna sauraron tafsiri. Na rance da Allah, alaran mu yanzu wata nan ta yi ƙaryanta ta sauraron tafsiri ita. Abin ta ɗauka na yaku bayi na talakawa da ba su da aikin yi. Da ba su da mi? Aikin yi. Ba wa kai nisa alaran ba, ba wai na nan wayancan fitsararru ba wa. Mu wayan da muka sallah hamsa salawati. Hamsa salawati. Yanzu jihar Sokoto muke. Akwai majalisai na tafsiri da yawa. Akwai su ko babu? Ban tunanin kowace unguwa a rasa wani majalisi da ake tafsiri irin wannan. Akwai matar gwamna ko babu? A waɗa min taka zuwa tafsiri. Mata ku daga samun labari, wani an majalisinta. To in kin bibiyo kamin mijinta ya zama gwamna tana zuwa tafsiri. Amma yanzu ta girma. Haka ne ko ba haka ba? A idonta ita ta girma yanzu zuwa tafsiri. Amma wai in za a buɗe wani party, wani office party, ko wurin wasu mata inda za a yi kamfe, to ko ƙarfe 3 na dare na tana zuwa. Amma hau tafsiri kan ta bar muku ku ya ku bayi. Akwai matan sanatoci. Muna sanatoci guda uku ko? To wayannan mata ya faɗa min wace majalisi suke zuwa ɗaukar tafsiri, ko wace makaranta suka zuwa karatu na Allah? Su ma babu ko? Sun yi girma. To dawo akwai kwamishinoni. Matan kwamishinoni, ai warinku suka ji yanzu ba su tahowa nan su zauna a wurin tafsiri. A'a, haba. Ba ta tahowa. Kaga yanzu su suna ganin sun ci gaba, amma na meni? Na mai gina rijiya. Ci baya ne. To da matan da mazan, gwamma ma mazan wasu su ana ɗan samun 'yan ƙwarori suna ɗan leƙawa ko su don biyan wasu buƙatu. Don biyan wasu ni? Buƙatu. To wannan lalacin ya yi yawa, za ka ga mutum yana ci gaba yana nisanta harka Allah, yana ci gaba yana nisanta harka addini, amma wa wani larura ta duniya ko ta banza ta, wallahi sai ta yi. Yau alaramma da za ka yi ƙoƙari, ba matar gona ba, a ce a gayyato matar gona ta ga bayin Allah ta taho nan ta zauna. Kila in za a tashi ta rufe ta ce duk wanda ana a bata miliyan 1. Ai akwai kuɗi, kuɗin mu na, ai ko babu su? Ana iya ba ku wallahi kuɗin mu na. Wallahi kuɗin mu na, suna nan suna kashe, kuma za a tambaye su. In sun kashe inda ya kamata fa ni'ima, kuma mu ne musu wata su kashe inda ya kamata. Kuma duk inda ba a kashe ya kamata ba Allah zai tambaye su, kuma za su biya. Ran da babu abin biyan, da za ku je ku ce to wallahi ba ta tahowa, amma ai lokacin siyasa na kun ka ce nan gidan Bawure akwai an tattaro mata sun dawo, sun ce sun bar PDP sun dawo APC, sai ta jira ku, sai ta jira ku. Za a taho a nemi wui wui wui, wasu ana tattaro, sai ta jira ku, har aza mata kujera tana jira. In ta taho, ku taka jira ku taho, wai kun yi decamping from PDP to APC. Yanzu na tauke, an yi muku wanka, an karɓe ku, an yi yan yan yan, amma wurin magana Allah babu su wannan, su ba su lokaci, ba su da lokacin da za su yi wannan tafiyar. To suna nan da yawa, wayannan wayanda muke muna Fitsararru ba. Za ki ga wanda ya ce Allah uku ne, amma Allah ba shi kuɗi yana ta harka ce. Za ki ga wanda ya ce Isa ɗan Allah ne, kuma Allah ba shi kuɗi yana ta harka ce. Dai Allah ya nuna miki ba kuɗin ba ne abin nufi, ba su ne abin nufi ba. Abin nufi Allah ya cika zuciyarka da imani. Shi Allah in yana son ka, zuciyarka yake cikawa da imani. Kuɗi bala'i ne, fitina ce, jarrabawa ce. Duk wanda kiga yana da kirki, in dai bai da kuɗi, kake ce yana da kirki, ishirunki sai ya samu kuɗi. In kiga bai canza ba, to yana da kirki. Da haka ya bayin Allah, kada mu lura ko mu ya lura da wanda aka saba ma, ba girman laifi ba, ka dibi girman wanda ya ce ka a saba mai. Ka dibi matsayin Allah, ki dibi matsayin Allah, ki daina saban Allah, ki daina yaudarar kanki, shaidan ya daina yaudarar ki. Ya ku yan uwa masu albarka, wallahi wallahi, wa in ishta alfan thumma alfaini ba'daha, wa in ishta alfan thumma alfaini ba'daha, fala budda min yawmin tasiru ila alqabr. Wallahi da za a baki shekara 1000, ki shekara 1000, a sake baki wasu 2000, dubu nawa kenan? Ba 3000 ba? Wallahi wata rana sai an ɗauko ki kece cikin makara za a kai ki kabari. Yanzu wanda suka mutu, babu wanda ya shekara 3000 kabari? Babu? Akwai? To ke yanzu ki yi tali sai ya baki dama ki shekara 3000, wallahi wata rana sai an ɗauko ki an ce ke kare. Wace ta? A ce wance ta shekara 3000. A ce 3000, yau ko adadi ya ce to ta canye 3000. Ke ma za ki canye 3000. Ke ma da kike da kurciya za ki canye kurciya, ki canye ta a cikin wa Allah da'a, ba saban Allah ba. In ba haka ba kuma za ki yi nadama ran da nadama ba ta da amfani. Don haka Allah subhanahu wataala yana da hanyoyin da ke kama bayi masu saba masa, amma saboda innahu kana haliman, shi Allah mai yawan haƙuri ne. Duk saba Allah da aka yi mai sai ya hana, sai ya ƙi kamawa saboda hankuri ne. Da Allah bai da hankuri, wallahi yanzu duniya ga da an naɗe ta, da kowa bai samu abin da zai ci ba. Duk sabon da duk abin da Allah bai so duniya ga yanzu babu wanda ba a yi. Duk muna nan muna ta yi kuma ba mu damu ba, kuma Allah yana nan yana bamu, mu yi mu roƙai kuma ya bamu. Innahu kana haliman kuma gafuran, mai gafara ne. Sanda ka yi laifi ka dawo ka ce Allah ya yahi, sai Allah ce an yahi maka. Da Allah bai yahi laifi, akwai mai shiga aljanna? Da Allah bai yahi laifi, akwai wanda zai tsallake? Babu wanda bai laifi. Dan haka ya ku bayin Allah, waja'alna as-sama'a saqafan mahfuza wa hum an ayatiha mu'ridun. A wani wuri Allah yake ce muna ita wannan saman Allah yana ƙawata ta da taurarun da muka yi magana, kuma wannan taurarun Allah ya sa yana jiwa shedannun da ka leƙawa sama. Alaramma.
ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير.
Allah ya ce wa laqad zayyana sama'a dunya bi masabih. Allah ya ce mun ƙawata sama wannan ta duniya. Wannan ba kowace sama adda taurari ba, wannan sama tamu ta duniya ita ɗaya ce adda taurari, sauran ba su da taurari. Allah ce to mun ƙawata ta, waja'alnaha rujuman, kuma wayannan tauraron muka sanya su rujuman, su zan abin jifa lishayatin, ko ga shedannu wayanda ka tsallakawa suna cijiwa. Da kamin aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aljannu suna tattakawa, wasu su hau wasu, wasu su hau wasu, wasu su hau wasu, har su je sama su ji maganar da aka yi sama, sai su dawo su faɗa ma bokayensu cewa ga abin da zai faru. To sanda aka aiko Annabi Muhammad, sai aka daɗe wannan hanyar, duk wanda ya ce sai a jeho shi a ƙono da shi ya dawo baya.
To shine Allah ke gaya muna cikin ayyukansu. Allah ya ce mun ƙawata sama da tauraru, wa ja'alnaha rujuman lishayatin, kuma mun sanya su abin jifa ga shedannu masu tsallakawa suna hawa don su sauraro abin da ake faɗa sama. Alaran aya ta gaba.
وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون.
Allah ya ce wa huwa allazi khalaqa al-laila wan nahara wash-shamsa wal qamara kullum fi falakin yasbahun. Allah nan dai shine khalaqal laila, shi ya halicci dare, ashe dare halitta ce. Wan nahara kuma shi ya halicci yini. Yanzu muna cikin yini, awa 6 da suka wuce can muna cikin dare. Yanzu ina dare yake? Wasu inda yake, ina yake fakawa, ina tasha ce ta zama inda dare yake? Ina geographers, ina suke? An binciko mana inda yake laɓewa. To dare Allah ka halitta te sanda lokaci ne ka yi tahowa zai. Wa huwa allazi khalaqa al-laila, Allah shi ya halicci dare, wan nahara kuma shi ya halicci yini, wa shamsa Allah shi ya halicci rana, wal qamara Allah shi ya halicci wata. Kullun min ash-shamsi wal qamar wal layli wan nahar fi falakin yasbahuna. Kowa yana tafiya a tashi hanya, kowa yana tafiya. Kun ga rana tana da tata hanya, kun ga wata yana da nashi hanya, kun ga dare da nashi lokaci, kun ga yini da nashi lokaci. Babu mai tsayi lokacin wani ya tsaya ya ce zai tsaya, a'a, lokaci ne na yi zai taho, na jayewa tana yi zai jaye wancan ya taho. Rana da nata lokaci hanya, wata da nashi hanya, babu mai bin wata. Can da muna yara in wata ya rashin lahiya sai a ce ya bi hanyar rana. Eh, sai mu ce ai ta kiɗi, ai ta kiɗi da 'yan kwanna muna kiɗi kawai muna yawo. Rana saki bawanki gobe baya komawa kan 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 kan. Wai kun san akwai shika ngori? Wai yanzu wata bawan rana ne? Kai Allah ka gafarta muna. Kaga izala kai wayanda na asasa izala Allah kai rahama kaburburan su. Mu jikokin tattaɓa kunnensu, ya Allah ka sa mu ƙare da tauhidin Allah. Wallahi izala ta yi aiki a wannan ƙasar. An daɗe ana shirka, suka taho aka yi ta bala'i da su, a ba su kashi, a kore su, a anshe musu mata, a anshe musu mi? A anshe musu mata. Saboda sun ce Allah in za a tuntuɓe ba a cewa Shehu da Bello. Ka san da inda aka to aka cewa malam, in mutum ya tuntuɓe an ka ce sai ka ji a ce Shehu da Bello. Sai suka ce a'a, ba a waɗa haka nan ba, haka na aka waɗi ba. Allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Aran ma har yanzu akwai wanda in ya tuntuɓe kana ji ya ce Shehu. Har yanzu. Kuma da zaka ce mai ba a cewa shehu zai ce ka gani makiya Allah na waɗanda makiya waliyai na ba son waliyai. Wallahi mu mun yi ka son ma waliyai, dan mu ba mu ba su aikin da ba nasu ba, muna aje su matsayin da Allah ya aje su. To a wannan lokacin babu tabargazar da ba a yi ba. An ce wata wai bawan rana ne, ta ina ya zan bawa? Da ranar da wata duk Allah ya halicce su, duk bayin Allah ne, ba bawan tana ba. To haka aka to aka yi ta yi har Allah ya ganar da mahiyawan mutane. Allah ka kai rahama ga babban mallaminmu Sheikh Habibu Yahaya Kaura. Allah ka tausaya masa, Allah ka kai rahama kabarinsa, Allah ka yaye mai kurakurai ne, Allah ka karɓi kyakkyawan ayyuka ne. Mun yi wata tahiya da shi wurin wani wazi. Ina son na baku irin karafkiyar da suka sha saboda ganin tauhidi ya tabbatu. Ga mu yanzu muna ta bulun bulun da iyo lahiya lau, sun gyara muna hanya.
Dan na ce an anshe musu mata, wasu sun yi haka. To an anshe musu. Ya ce sanda suke wannan da'awa, yana da matar shi, tana so ne yana son ta. Soyayya ta gaskiya. Ok, to daga nan za mu tsaya. Ya to yana wannan da'awa, sai uwayenta suka to suka ce ya sake ta, ce bai saki. Suka ce ta tayyata, ta ce ni kan ina son abina, ina nan. Kai, ta ce ina nan. Ke zaɓe da mu? Ta ce awo. E, ke san yanzu in ta ce Allah ɗebe miki albarka ga banza, ba ta ɗebu ba. Eh, ka san yanzu su da bakin su ya buɗe sai ka ji ɗebe ɗebe albarka, da abin da aka ɗebewa da wanda ba a ɗebewa. Billahi lazi ina busa miki nono, busa busa mana. Sai ki hana ta Allah da'a, wallahi ina busa miki nono, to ke ma busa miki an kashi yasa kika busa mata. Abu bai kai bai ta kara kara sai ka ji suna cewa suna ɗebe mu ɗiyansu albarka. To ku ɗebe, ku ɗebe mana, suwa za su yi kuka? Na rantse da Allah, duk mai ɗebe mu ɗiyanta albarka ita za ta yi kuka. Ya ce uwayen sun ka buga, sun ka buga. Ta ce wallahi ina nan tare da malam, sai malam ba hawan can yan sai malam ba fa. Eh, kuna fahimta? Ta ce ina nan. Suka ce mu ko billahi allazi la ilaha illa huwa, ko kohin ruwa mu haka miki sai mun ɗauki abin mu. Ta ce ku ɗauke. Na rantse da Allah sun ka kwashe komi komi. Kuma shi malam lokacin babu komi, da'awa gaɗe ta. Kuma na rantse da Allah wannan matan, ni wanga magana ni yaka ba labarin, muna cikin mota, ba wai na kirkire na ba, ana faɗa muku ne. Ya ce wallahi haka aka bar musu haƙo. Kun san da daɓe aka yi ko daɓe? To daɓen dai abba ta suwa ba, haka an ka bar musu babu komi gidan. Ya ce haka ya ta samu yar tabarma sun ka ci gaba da rayuwarsu. Wallahi haka suka yi rayuwa. Kun san wani abu? Kun san wani abu? Kai, ku bi Allah, ku yi manuwa mai kyau. Kowa ya riƙe Allah da manuwa mai kyau, sai Allah ya mai mahita. Haka aka yi ta zaman rayuwar. Ana kai lokaci Allah yana buɗawa, yana buɗawa, duk abin da rayuwa ka so aka yi mata. Kai uwayen sai da suka dawo, duk abin da suka so a rayuwa sai a binciki malam, duk abin da ya taso na gidansu su malam aka cewa. Wallahi malam aka cewa. In matsala ta, a ce mi malam ya ce, a faɗa ma malam mi an shawara, mi an mahita. In buƙata ta, malam. In menene, malam. Sun mance wancan abin. A bai rama ai, ka san malam, malam karanta suwa suka yi. To an yi musu. Dan haka ya ku bayan Allah, mu riƙe tauhidi, mu riƙe sunna ta Annabi Muhammad, ba za mu kunyata ba. Allah kai mana mahita. Lokaci ya ce ko? Allah ka shige mana gaba. Akwai minti 2 ko? To mu riƙe wannan. An sha karabtiya. To kakki manta, yanzu mun samu bulus wasu ai eh. To Malam Aliyu ma yake cewa shi yasu ma akwai irin haka, akwai irin ni irin haka. Ko ni da ɗan ƙaramin ga babu wahalar da ban sha ba kan wannan da'awar da kuka gani. Na ɗan sha tun ina firamare, tun ina firamare. In na te firamare gaba ɗaya firamare, in an gama assembly an ka taso, an ka shiga aji aka taso tara, ni abin kallo nake, abin mamaki nake. Aw ga ɗan gidan ɗan izala a garinmu ƙauye na ni, babana shi a shugaban izala a wannan lokacin, kuma tana cikin kahinta. Kuma gidanmu duk ƙauyenmu babana shi a shugaba. Kuma gidanmu an ka fara in an ka yi aihuwa ba yin taron suna. Kusan ya zan an yi ta kashe aure saboda wani taron sunan. Hey. To tun tana da kai gidanmu aka fara. In na hito haka, in na hito kamar an ga kare. Waƙa wanga ka isa ko wanga waƙa, wanga isa ko wanga waƙa, wanga isa ko wanga waƙa. Kai babu challenge ɗin da ba mu tunkara ba tun muna yan ƙanana har mun ka kawo irin wannan. Ya Allah ka ɗora mu a wannan hanyar. Sai da ta kai wajen mahaifina ka cewa in ka tai wanda ya yi ma in kana iya ba shi kashi, ka bashi. Eh, ni ma gani da ban da ƙari amma akwai hitina, ban da ƙari amma akwai hitina. In kai yi ina iya murƙushe ka mai ta bala'i. In taro kuke ku yi mai ta baki, ku zaga in zaga, kuna can ina nan.
In kun ka matso in matsa. A zo a gaida su, to ai ko wurin yaƙi ba na kai ba ma. A ba tsoro na ba yi. Eh, ba ku ji abu ai, ja da baya ga rago. Eh, shirin kaurawa ne ai. To ya bayin Allah, mun samu bugus nan yanzu ga kunan mahiyan ku duk da mazajen ku ba su bari ku to tafsiri. Ko suna bari? Ba su bari. Yanzu kuma ga su kuna tahowa. Kuwa Allah godiya, an samu dama ku bar sabon Allah, ku dawo mu bi Allah, mu riƙe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah zai muna gata duniya da lahira, zai biya muna buƙatunmu duniya, mu samu duniya mai kyau, mu samu lahira mai kyau. Da haka Allah subhanahu wataala ce, wa huwa allazi khalaqa al-laila wan nahara wash-shamsa wal qamar kullun fi falakin yasbahun. Kun ga dare da rana, kun san akwai hikima ciki? Alaramma, yanzu ba yini muke ciki ba? Yanzu ga kunan duk mun tauna tafsiri. Mai yawa mazajen ku na kasuwa yau Lahadi ko? To ma'aikata su yau ana nan, yau kiya ake, masu aikin ofis kiya ake, amma yan kasuwa suna can suna muku biɗa kuɗi. Yanzu yana can yana biɗa, yanzu ya kudurta kilan ma kamin ya hita sai da kice darling ko honey ko best choice ko menene ko baban ummi ko baban wance ko baban wance, wallahi yau ya kamata a so muna bindin shanu ko kuma a so muna langabu ko kuma yau farfesun hanji muka so, amma hanji na rago ba na sa ba, ko kuma yau kihi muka so. Ke mai da abin da ke wada mai wanda zai so. Yanzu yana can cikin wannan lissahi ne, yanzu sai kai yana nan yana ta addu'a kasuwa ta yi matsi. Zuwa an jima ko da ke koma irin ƙarfe 3 ko ƙarfe 4, sai ki ga dai an tura yaro, ko dai da naman, ko dai da kihi, ko da farfesun, ko kalat, ko menene dai abin da za a kawo. Yana can yana ta biɗa duk wanga azumi ana nan ana ta yi, ya biɗo ya kawo miki. Shi kuma dare in ya taho a huta. Alaramma, kawo aya in cikin Suratul Naba'i, sannan mu koma
وجعلنا الليل لباسا.
To tsaya nan, waja'alna laila libasa. Allah ce si dare mun sa shi libasan, ya zama sutura gare ku. Sutura. Kun san abin da yasa dare zan sutura? Yanzu idan lokacin dare yayi, lokacin bacci yayi, kowa zai ɗebe manyan kayan shi. Kun san ba bacci da manyan kaya ai bai da daɗi. A ba da daɗi. Iska baya shiga jiki. Ka ɗan sa ɗan ƴar riga ka ƙarama haka da ɗan wando guntu haka sai ka yi. In ma ba ka yi ɗan zane a gare ka kawai sai ka cire iska mai, kuma ba wai wanda ka riƙe iska ba, wanda iska ka shiga. Allah ya ce mun sa ya zan sutura gare ku. Sai ka sha iska cikin dare, tsakiyar gida ki to ki shi yana ki baje ki kwance ki. Iska na buga ki ta kwana kina mai shari. Libasan malama. To shi ko yini fa?
وجعلنا النهار معاشا.
Allah ya ce yini ko na ba ku ku tai a biɗo abinci, a biɗo tuwo. A biɗo abinci. Kakki yadda mijinki bai da haraka yi, wallahi ta sai ta zuwa biɗa. Kakki kawai yi kwance saman gado daga rana haɗuwarta. A wallahi, wallahi ta sai. Ta sai, ba haka nan. A ita ya biɗo abinci wallahi, ya ta ya biɗo muku abinci ku ci. Kai tashi. In dako aka yi ta zuwa dako, wallahi ta fi ta zuwa dako. Kawai ya san kami saman katifa yana nan kwanci ne shikenan. To wa zai ba wani ke da shi? Eh? A ya zan rago irin ga ba aure ne malam. Waja'alnan nahara ma'asha. Allah ya ce mun sanya dare yini ya zan wurin neman abinci. To kun ga dare, yanzu ba yini muka yi ba. Yanzu in Allah ya ga dama ya ce ka ai dare, mun shiga matsala. Mun shiga mi? In kuma dare yayi Allah ya ce kai yini ya taho, mun shiga mi? Dan haka cikin hikima Allah, Allah ya canza muna. Alaramma, akwai inda Allah ya magana.
قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون.
Alaramma, aje mana ita. Ayar ba ta wasu ruwa dan akwai rana, akwai wata, kowane kuma akwai amfanin da za a kawo wanda Qur'ani ya ambata. Dan haka ya mun baka aje ta gobe. In mun taho gobe ka ja aya wadda asali, to kana ja sai ka ja wa sai mu dora kanta insha Allah.
Lokaci na yi kuma insha Allah nan za mu takaita. Inda muka faɗa daidai daga Allah ne, kurakurai kuma da gare mu ne. Allah ka share shi a zukatan bayanka. Inda muka faɗa daidai kuma Allah ka ba mu ikon aiki da abin da annan. Allah ya muku albarka, Allah ka biya mana bukatocin mu gaba ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.